أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. Masu girma masu kallonmu da sauraronmu na wannan tasha mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Ƙamshin Aljanna, wanda a ciki muke kawo muku ayyuka da kuma falalolinsu na wannan wata mai albarka, wato wata na Almuharram. A duba da cewa akwai wato yau Tasu'a. Yau Tasu'a shine rana kamar ta 9 ga wata na shi wannan wata mai albarka. Rana ce wadda take ana yin wato, ko kuma kafin nan me ya faru a wannan rana? Kamar yadda muka sani, wannan rana ce aka yi wato aka yi Imam Hussaini da tawagarsa, aka yi masa tsinke, ma'ana aka kewaye su, makiya suka kewaye su ta ko'ina domin a ganin bayansu. Imam Hussein alaihi salam da dukkanin mabiyansa da iyalan gidansa sun kasance a wannan waje, an kewaye su ta ko'ina da dubun dubata na wato makiya, rundunonin makiya kenan, a ƙarƙashin jagorancin wato Umar bin Sa'ad da kuma bin Marjana da kuma dukkanin dai sauran rundunoni wanda suka zo, irin su Shem bin Zuljaushan da makamantansu, duka suna cikin wanda aka turo su domin su yaƙi Imam Hussein alaihi salam da tawagarsa, saboda sun ƙi miƙa wuya ga shi Yazidu. Kuma kamar yadda muka sani, kusan sun hana Imam Hussein dukkanin wata dama na hatta ma ya tafi wani waje inda baya ƙarƙashin ikon musulmai ko abin da ya kama da haka. Sun ƙi bashi wannan dama ɗin. Dama ɗaya kawai yake da ita shine ya yi saranda, ya miƙa wuya ga shi wannan fajirin shugaba, lalataccen shugaba, wanda yake kuma a matsayin cewa shugaban addini. Shine babban abun wato kaico da kuma abun baƙin ciki, a matsayin wai shi yanzu shine halifan manzon Allah, halifan musulmai, shi Yazidu kenan. Wannan shine abin da ya sa Imam Hussein ba zai miƙa wuya ba. Da a ce sun ba shi dama zai iya barin wajen ya tafi wani waje wanda baya ƙarƙashinsa, baya ƙarƙashinsu, to Imam Hussein a shirye yake wannan, amma suka hana shi kowace irin dama. Kuma Imam Hussein ya yi ƙoƙarin ya yi musu wa'azi, ya yi musu nasiha akan haɗari da girman wato aika-aikan da za su aikata, shine nawa wato kashe shi. Akwai azaba, akwai nadama mai girma a duniyarsu da lahirarsu. Amma suka ƙi ji, suka ƙi yadda. Wannan ita ce ranar Tasu'a, wadda ita ce kamar rana ta ƙarshe ga tawaga ta Imam Husaini, wanda washe gari ranar Ashura, kamar yadda muka sani, a ranar ne aka ainihin gama da su, aka daren musu, aka wannan ɗinsu.
Ya zo kan cewa akwai ayyuka da ake iya yi a wannan rana, wanda yake akwai ziyara ta Imam Hussein alaihi salam. Ya zo kan cewa wannan rana Imam Sadiq, an samo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa wannan rana ce aka wato ainihin kewaye su, aka kewaye wato Imam Hussein da tawagarsa a wannan rana. Har ma yana cewa bi abil mustada'aful garib, wato saboda tsananin wato tausayi da kuma juyayi, kamar wato ni fansa ne ga wannan baba nawa wanda aka raunatar da shi, kuma gashi garib, ma'ana tunda a waje ne wanda yake ba gida gaba ba gida baya, wato fili na saharar Karbala. Rana ce wadda take Ubaidillah bin Ziyad ya aiko Umar bin Sa'ad domin zuwa ainihin Karbala da wasiƙa wadda aka kawo mashi Umar bin Sa'ad, wadda Shemr ya zo da ita, akan cewa Imam Hussein da mabiyansa a ainihin ƙuntata musu, ko dai ya zo ya ba da bai'a ko kuma a halaka shi, cewa idan bai miƙa wuya ba gaba ɗayansu a halaka su. Sannan kuma a ƙasƙanta su a dukkanin wani abu wanda yake na wulakanci a yi musu, matuƙar ba su miƙa wuya ba. Don haka Imam Hussein alaihi salam ya yi tahammuli, ya jure, ya ci gaba da tafiya akan wannan tafarki nasa wanda shi ya zaɓa bisa zaɓinsa, bisa ainihin alkawarin da yake son ya cika, wanda ya wa Allah mahalicci akan cewa ba zai ainihin ja da baya ba. Kamar yadda muke faɗa ko kamar yadda ake faɗa cewa ashhadu annaka aqamta salata wa ataita zakata wa jahadta fillahi haqqa jihadi, da makamantan wannan, kan cewa Imam Husaini muna shaidawa ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, kuma ka yi jihadi, matuƙar jihadi a tafarkin Allah. Imam Husaini bai canza ba, bai juya ba, illa iyaka kawai ya ɗan yi abin da zai iya domin a kare kansa. Kama abin da muka faɗa a baya cewa wajen abin da ya shafi tunawa da wannan waƙi'a, dole ya zama a yi ta akan doron shari'a, dole kuma ya zama ana kiyayewa da abubuwa na wajibai. A nan akwai darasi da za mu ɗauka. Ya zo kan cewa hatta ranar ita kanta Ashura ɗin, Imam Hussein lokacin sallah da ya yi bai fasa yin sallah ba, duk da cewa ga abin da yake gabansa, bai jinkirta ba, bai ba da uzuri ba, haka ya nemi ya sallah da shi da mutanen shi, kuma sallah ta jam'i. Wanda wannan yana nuna maka haƙiƙa Imam Husaini mutum ne wanda yake, kamar yadda muka ce, muna shaidawa cewa ka tsai da sallah. To hatta a wannan fage na fama wanda yake ainihin rayuwarsu tana cikin haɗari, ba su bar sallah ba, ba su bari lokacin sallah ya wuce ba. Ana harbin su, tunda bayan sun ce a ba su dama su yi sallah, suna cikin yin sallah aka dinga kawo masu hari, amma bai sa Imam Hussein ya fasa sallah ba, illa kawai sallah ce aka yi ta irin ta fagen fama, wacce ma'ana a yi da wasu ɓangare na runduna, An yi raka'a ta ɗaya, su su cika su sallame su je su ci gaba da fagen fama, su kuma wa'yansu wanda ba su yi ba su kuma su zo a cika ta biyun da su a sallame a ci gaba da abin da ake yi. To wannan yana nuna mana mahimmancin wato yadda Ahlul Bait suke ba wa ainihin abin da ya shafi wajibi mahimmanci a kowane lokaci, a kowane hali suka samu kansu. To don haka wannan yana daga cikin abin da ya faru a ita wannan rana ta Tasu'a kenan. Idan ba a manta ba, a zaman da ya gabata mun ɗan yi magana akan abin da ya shafi falala na ziyara ta Ashura, cewa tana daga cikin abubuwan da take ainihin kamar ba da ainihin kare mutane daga dukkanin wani annoba ko mutuwa ko abin da ya kama da haka ta halaka. Har muka kawo misali da abin da ya faru a garin Samarra lokacin Ayatullahi Abdulkarim Al-Ha'iri yana ɗalibi a can, yake ba da labarin abin da ya faru kan cewa wani lokaci ana yin ainihin annoba, ana ta mutuwa a garin, sai suka je wajen ɗaya daga cikin malamansu a wannan lokaci suka gaya masa ga abin da yake faruwa. Shine ba su mafita kan cewa to shi a ganinsa ya kamata a durfafi karanta ainihin wato ziyarar Ashura har tsawon kamar kwana 10, wanda kuma ana yin wannan sai ya zamanto daga su abin da ya shafi mabiya Ahlul Baiti, wato wannan mutuwa ta an daina yin ta. Saura ɓangaren Ahlus Sunna, tunda su da la'alla ba su san da wannan ziyara ɗin ba, to aka ci gaba da samun wannan mace-mace, wanda kuma da aka gaya ma wasunsu su ma suka duƙufa suna karantawa, duk da cewa su Ahlus Sunna ne, amma suka dinga yin wannan karanta ita wannan ziyara ta Ashura. Wanda dai a taƙaice ta dalilin wannan ziyara da ake karantawa a garin, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauke musu wannan cuta ta wato annoba wadda take aka daina yi a garin. To wannan yana daga cikin falalarta, cewa idan mutum ya shiga wani hali ko rashin lafiya ko wani matsala ta rayuwa ko abin da ya kama da wannan, in ya lizumci karanta ita wannan ziyara ta Ashura, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai fitar da shi, zai warware masa wannan hali da yake ciki. To yaushe ne mun yi magana akan abin da ya shafi a lokutan da ya kamata a ce ana karanta ta? Shine mun ce ana karanta ta da safiya kafin ɓullowar rana, inda yamma ne kuma kafin faɗuwar rana. Wato lokutan da ake son yin ta kenan. Kuma ba dole sai a shi wannan wata ba, kamar yadda muka faɗa, a kowane lokaci ana karanta ta. Yawwa, ana karanta ta a kowane wata, ana karanta ta kuma a kowane irin ainihin munasaba ko abin da ya kama da haka. Ya zo kan cewa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, wato ana ce masa Ayatullahi Aga Hussein Khadimi sunan shi kenan, da kuma Sheikh Abbas Al-Qummi da Sheikh Abdul Jawad, wanda yake shi madihi ne, wato yana karanta kamar kasida ko yabo na Ahlul Bait, musamman a lokacin Ashura ko abin da ya kama da wannan na Imam Hussein. Yana cewa shi Ayatullahi Hajji Aga Hussein kenan, yana cewa ya gani a cikin baccinsa a cikin wasu ɗakuna na aljanna, kamar wato sun haɗu suna tattaunawa tare da shi da wannan Ayatullahi Khadimi, wanda muka faɗa cewa mai bege ne, mai yabon Ahlul Bait ne, kuma makarancin ita wannan ziyara ne ko da yaushe. Sai ke cewa kamar wato mun zauna da kai, kamar na san ka ko abin da ya kama da wannan. Don haka a wacce munasaba ce ake karanta shi kamar wato tunawa, ake karanta wannan kasida ta tunawa da waƙi'an Karbala ko abin da ya kama da wannan, ma'ana yaushe ake karanta wannan? Sai yake ba shi amsa da cewa ni a ko da yaushe na kasance ina karanta ziyara ta Ashura a kowane munasaba, a kowane abu in ya zo ya abun nan. Don haka kenan sai zamanto kaga da ya farka sai fahimci cewa idan mutane suna irin karanta wannan ita ziyara ɗin ta Ashura, to kamar zai zamana cewa Allah Ta'ala zai tashe su gobe kiyama a waje ɗaya kenan, abin da shi wannan mafarki nasa yake nuna masa. Akwai abu na gaba ya zo kan cewa akwai wani wanda ba shi da lafiya, wato tasirinta wajen abin da ya shafi waraka kenan. Akwai wani wanda ba shi da lafiya, yana fama da ciwon ido, hatta kai likitoci suna ganin kamar idon nashi ba zai warke ba. To amma lokacin da ya lizumci karanta ita wannan addu'a ta Ashura, ta ziyara ta Ashura kenan, sai zama na cewa ya samu lafiya, idansa Allah Ta'ala ya warkar da shi daga wannan ciwo na ciwon ido. Da haka kenan za mu ga cewa tana da tasiri, kuma tana da ainihin tasiri mai matuƙar girma, musamman a wajen neman waraka na wani rashin lafiya. Yana cewa wani daga cikin malamai ya zo kan cewa Abbasul Qummi, Sheikh Abbasul Qummi, ɗaya daga cikin malamai ne muhaddisai, wanda yake kuma yana cewa Sheikh, wato ɗaya daga cikin malamansu wanda sunan shi ne Thiqatul Islam Nuri, wanda yake kamar yadda muka sani shi ma wani malami ne na hadisi mashahuri sosai. Yana cewa ziyarar Ashura tana da falala da kuma muƙami mai yawan gaske. Don haka kusan ma kana iya cewa ita ce mafi ƙololuwa daga dukkanin sauran ziyarori da ake da su wanda ake yi. Wato kamar yana son ya yi bayani akan girmanta kenan da kuma matsayin da take da shi a cikin sauran wato ziyarori.
Don haka daga ɗan wani abubuwan da muka kawo, za mu fitar da abubuwa masu yawa na cewa ita wannan ziyara ta Ashura ziyara ce wadda take na farko dai aba ce wadda take tana da asali kan cewa daga imami ma'asumi, kuma wadda take kamar ya zo kan cewa ruwaya ce wadda take hadisi ne na ƙudusi, hadisi ne na ƙudusi wanda yake yana nufin kenan daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin wato amfani ga su bayin Allah kenan, duniya ko kuma madi da kuma ma'anawi. Bayan amfanin da take da shi na ma'anawi, to kuma hatta wayannan abubuwa da muka faɗa, kaga abubuwa ne wanda zaka ce na madi, abin da ya shafi neman waraka, neman abin da ya shafi wato ɗaukaka na abin da ya shafi ko neman arziki ko abin da ya kama da haka, duk ya zo kan cewa idan mutum ya dawwama yana yin ta, to Allah Ta'ala zai ainihin amsa masa buƙatunsa da yake da shi a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaga kenan ba wai aba ce kawai da domin ya neman lada ba, aba ce wadda take hatta abin da ya shafi in ma'anawi ma, in maddi ma mutum yake so, to idan ya dawwama da karanta ta, insha Allahu Rabbi zai zama ya dace da ita, da ya dace daga abin da yake nema a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma ita wannan ziyara ta Ashura, kamar yadda muka faɗa, duk da ba wai yanzu ne, nan gaba ne muke son mu zo da abubuwan da suke cikinta na ma'anoninta, na abin da ya shafi wasu kalmomi wanda suke suna da wasu ma'anoni wanda malamai suka yi tafsirinsu, suka yi bayanin me ake nufi da su. To amma za mu ga cewa akwai wato cike take da ma'anoni wanda suke masu zurfi a cikinta. Duba da cewa abu ne wanda yake dama daga jin yanayin lafuzan da aka yi amfani da su, to ka san ba wai wani mutum ne wanda yake adi ba ya zauna ya rubuta. Balma mun ce kamar yadda ya zo daga hadisul ƙudusi, shine wannan matani na wato ziyarar Ashura aka samo shi. To duba da cewa lokacin da aka ɗiba mana ya kawo jiki, insha Allahu a haka a nan za mu dakata, sai kuma a zama na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alal Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala auladul Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.